Riga akwai mugun wargi.
Muna nan PDP nan
In ka kibiyar su su ma mugun kage.
Mu ba mu shiga motar kwali.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barka da wannan lokaci. Kai tsaye daga gidan rediyon tarayya na Equity FM Birnin Kebbi. Za mu gabatar muku da shiri na musamman tare da Honorable Abubakar Bawa ABK Makaman Kalgo. Kun dai sani shine sakataren na jam'iyyar PDP, amma yau wannan tattauna za mu yi ta ne a matsayin halattacce kuma cikakken ɗan jam'iyyar PDP. Makama, ku ne jam'iyyar PDP. An saka ranar 15 zuwa 16 domin gabatar da babban taro na jam'iyyar nan ta PDP don zaɓen sababbin shugabanni, wato convention. Abubuwa da yawa sun faru. Ta ina za mu kamo wuyan wannan tattaunawa?
To, jama'a, assalamu alaikum rahmatullah. Kamar yadda Umar ya faɗi, nan na zo muna magana da Umar Kohar Na'is a matsayina na Abubakar Bawa ɗan PDP. Saboda duk abin da zan haɗi game da PDP, haƙƙi ne na kakakin yaɗa labarai na jam'iyyar PDP shi waɗi. Da amincewa mu da yardar mu kuma ya haɗi. Kowa ya san matsayin PDP ta Kebbi ba ta gamsu ba, ba ta goyi bayan aje a yi convention ba. Kotu ta hana. Kamin kotu ta hana, akwai matsalolin da aka samu waɗanda duk shi Tambarin Gwandu ya bayanin su, wanda kuma ya hidda matsayin mu. Aka zo kuma kotu guda ta ce kada a yi, wata ta ce a yi, wata ta ce kada a yi. Su wagga wadda ta ce kada a yi na ƙarshe, mun hidda takarda a matsayin jam'iyya, mun tura ma National Screening Committee, mun haɗa musu mu ba za mu je convention ba. So duk abin da aka yi a wurin convention bai shafi PDP jihar Kebbi ba. Akwai abubuwan da suka wurin convention wanda ya kamata a wayar da kan mutanenmu, asalin 'yan PDP na jihar Kebbi. Na farko, ya kamata mutane su sani wannan convention da aka je aka yi, ga ka'ida ta doka, to clique ɗaya na abokai suka je suka yi nasu, ba wai uwar jam'iyyar PDP ta haɗu ta yi ba.
A matakin jihar Kebbi ko matakin ƙasa?
A matakin ƙasa ne nake magana yanzu. Ai ita Kebbi ta riga ta haɗu matsayarta, ba za ta yi ba mu ma tare.
ba kwa ma tare da cikin
Maganar convention ɗin da aka yi jiya da yau bai shahi jihar Kebbi ba. Duk wanda ya wurin convention da Kebbi, haramtaccen ɗan jam'iyya na, bai da takarda ta delegate ko hurumi na zuwa shi zaɓe. In ma ta yi zaɓe, ya ƙara haramta zaɓen. Ya ƙara gurɓata zaɓe, ya mai sai haramun.
Tun da tuni uwar jam'iyya ta Kebbi ta barranta kanta da wannan abu.
Ta barranta kare.
Da haka babu mai hurumin ya tafi.
Babu. In dai dan party yake kuma kai delegate kake ko party chairman na local government, don akwai waɗanda su adda ƙuri'a. Misali, ni mu 14 muke working committee, duka muna da ƙuri'a. Chairman local government su 21 suna da ƙuri'a. Akwai national delegate da aka zaɓe, kowace local government tana da ƙuri'a. Sannan akwai wasu mutane a matakin ƙasa waɗanda su ma suna da ƙuri'unsu. Ƙuri'a 78 su za su je su ji ƙuri'a da halaltaccen abu na aka aikata. Duk wanda ta ji ƙuri'a wurin nan, ko wani na haramun na kada ƙuri'a.
To Makama, akwai cikin 'yan Kebbi kuma da suka kunnen ƙashi suka bijire muku suka je suka kada?
Eh, waɗanda a goyon bayan Kabiru Tanimu sun te mana. Sun tafi, waɗanda a goyon bayan shi, amma ba sun te as NPDP ko as delegate ba. In ma sun kurkura sun shiga pavilion ɗin da an ka aje don Kebbi, an ka ba su ƙuri'a sun ka je sun ka jewa, wallahi sun ƙara haramta zaɓe.
Makama, kafin mu ɗora, bari mu ɗan yi waiwaye wanda aka ci shine adon tafiya. Wato mun tuntuɓe ka ne matsayinka na ɗan jam'iyyar PDP domin ka ba mu ra'ayinka game da wannan convention da aka yi.
To kaga dai da
Da farko na me yasa jam'iyyar PDP reshen jihar Kebbi ta bijirewa wannan convention, duk da cewa ana ganin an kawo naku ɗan gida, ɗan cikin gida Kebbi, ku kuke da uwa, ku kuke da makarbiya cikin laluran nan, kuma za ku fi kowa cin amfaninta?
Da gaskiya aka so, da ka'ida aka bi, maganar ka taka tana da umarni ƙwarai. Amma ba gaskiya aka so, ba ka'ida aka bi ba, wani group na abokai su da suka yi wannan. Lokaci yayi da za a ba party dama su tsaye da shugabanni a national. Zo ne aka yi, sai aka ɗauko national chairman na PDP aka kawo Northwest. Northwest jihohi guda bakwai. Jihohin nan bakwai su adda haƙƙi su ba da jihar da sun kace sun kai national chairman. In sun ka zauna sun kace sun ba Kebbi ta kawo national chairman, Kebbi sai su dawo Kebbi. Sai a zauna da wane da wane da wane suna so, sai mu ittifaki mu ba da mutum guda. In guda ce a ni ban yadda ba, sai a ce to ku te ku sai fom. Allah ya saka.
Wato ba daga can za na ɗau muku ba, ko za a nan cikin gida?
Ai kuskuren da suka samu su waɗannan, kuskuren da suka samu kenan. Zan kai gare su, zan faɗa ma abin da so sai ba su yi haka ba. Sun ce sun kawo chairman Northwest, mun yadda, mun gode, Allah ya muku albarka, kun ba mu chairman national, abu na mai kyau kuma zai kare mu.
Kuma kun ji daɗi.
Northwest, mun ji daɗi mu Northwest. Sai gashi kawai maimakon su bari Northwest su zo su zauna su ba su mutum, Sai sun ka ce kila ga zuciyarsu da tauna ne kai, kila in mun ka ƙyale ba za su ba da wanda muka so ba. So kamar an baka da hannun dama a karɓe da hannun hagu.
Ba cinya ba Bahaushe.
Kawai gobe Wanda a shugaban Northwest, gwamnan Zamfara, ya sa ranar meeting, gobe za a zauna a yi meeting don shi haɗa wa mutane a haɗu mu ba da ɗan takararmu. Sai yau da Fintiri da Bala Ƙauran Bauchi da wa 'yan can East da Central sai suka zo dai suka kira meeting, aka yi kwarkwar kwarkwar, an kashe ku. Kawai sai Fintiri ya ce su sun yi matsaya, sun ba Kabiru Tanimu Turaki ya zama consensus candidate nasu. Sai mutanen mu sun ce ba su yarda ba. Tun nan sun yi shishigi, kuma su sun san sun yi kaɗan su yi haka, don North West ta fi ƙarfin a yi mata wanga karwa karwa.
Hakan.
Nan Ali Gusau yake, nan Dr. Bello Haliru yake, nan Makarfi yake, nan Sule Lamido uban PDP yake, nan wani, nan wani, nan wani, nan wani yake. Sannan ku yan tsugunnin ku yare da ku ga waɗanga dan lisawa ku ce wai ku za ku musu suka ce a ba ku isa ba. So daga bakin nan an kawo da samun matsala. Mu Kebbi, Kabiru ba ɗan PDP na ba a gare mu, saboda party ne na mazaɓa ta ya taɓa korate, kuma har yau mazaɓa ta wace ta mai sai ba. Tambari ya wannan bayani, ba sai na komo cikin yi shi. Sai muka ce to, muka rubuta musu, in ma kun ba Kebbi chairman mun gode, amma a bari mu yi producing chairman, ba ku za ku yi mana.
Matsayin ku na 'yan gida.
Yan gida. Ba su yi ba. Muka zo muka kira meeting masu ruwa da tsaki na Kebbi, muka haida takarda ba uku. Na farko, ba mu yarda da wannan nomination nasu ba. Tambar ya yi bayani, kawai ina so in ɗaya
Eh, kaɗan ɗauraye dai don mai sauraro ya gane ina aka fito.
Ba mu yarda da wannan nomination naku. Sannan na biyu, muna goyon bayan dattijawan Northwest da suka ce ba su yarda da su, muna tare da su. Na uku, muna roƙonku da ku ba mu dama a zo Northwest a baku chairman. Wanga su muka rubuta muka aika musu. Haka ba ta yi ba. Sule Lamido da ra'ayi, shi ma je kotu. Kotu ta dakatar su ga zuwa National Convention, cewa a saurari Sule, a bashi dama ya sai form, a yi mai screening, a bashi dama ya kewaya ya nemi mutane, sannan a ta convention. Suka ki, suka je suka yi convention ɗinsu. Komi shirmenka, ka kalli abin da ya faru jiya da kunya. Gononi biyar su suka je wurin nan, cikin gononi takwas da suka rige muna, uku ba su yi ba. Sannan duk wanda aminawa ne na PDP, tun da Hula Hasak, su Goodluck, Dr. Bello na Madisambo, Ali Gusau, wa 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 wa, duk wani babba, su Bukola Saraki, su Abba Rumu, duk wanda ka san minawa ne babba dan PDP wanda adadai a gani wurin nan yana da kuri'a, bai taka wurin nan ba. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, mu ɗauka halal na za su je su aikata, mu ɗauka akwai abubuwa guda uku da suka yi da sun rubuta abin da sun kai.
Menene su, Makama?
Zan gaya maka, Umar. Na farko, babu wurin da an ka zauna an ka ce a kore wani. Duk abin da za a yi a National Convention, agenda a kai, a gabatar sheta ga Governors Forum su basuwa, a gabatar sheta ga BOT su basuwa, a gabatar sheta ga National Working Committee su yadda, a gabatar sheta ga NEC su yi. To ya aka je can, su a highest decision body, waɗanda duk sun ba su goyon baya, da an ce aka waɗi shi kenan. Sai ga haɗe sun hidda takarda sun kori wasu, har da National Organizing Secretary da National Secretary da an kore su da party, bai cikin agenda. To wanga ɗai ya ɓata musu tsari. Kuma kaga alama in ka kalla kai tsaye, Fintiri ya hito ya ce wanga abu da aka yi unconstitutional, bai goyi baya ne ba, shi bai tare da shi. Na Plateau shi ma ya faɗi haka. Kaga wanga taɓargaza ta farko. Sai taɓargaza ta biyu, kotu ta ce ku bari ku sai suwa ma kowa fom wanda ka so. Sai suka je cikin sirri sun ka sai suwa ma Lado Dan Marke fom, ko kuma sun ka bashi, tunda ba sai suwa sun kai ba, sun ka bashi fom ya te a matsayin ɗan takara, ko suna ne ko dama a basu a jewa mai ƙuri'a bai ba. Sai da ya tashi ya ce shi wanga abu da an kai ya saba ma doka, bai tare da shi, ya hita. Ka ji mai biyu sun hita. Muftin gwamnan Plateau ya tashi ya ce shi kan bai goyon bayan korar kowa a PDP, abinda ya kaso yadda za a yi sulhu a gyara. Don haka tun da an ware magana kora wasu, ya hita. Sai an ka bar mutum biyu zaune, daga gwamna Bala sai na Zamfara, sai na Oyon da ya hosting. So kaga wanga abubuwa guda biyu sun nakasa taron su. Sai na uku, duk zaɓe waɗancan guda biyun da a ce halaltaccen convention na an kai da ana jaddada shi, don ba sai da INEC ba. Amma zaɓe in za a je a sa ƙuri'a a jefa kowane na a Najeriya, ga doka, in INEC bata je ta monitoring ta ba da dama ta ba ku form kun ka cika mata da abin da suka ce ma a feedback.
Tsari daidai da yadda kuka yi taron ku a nan
safar. A nan safar, ka gani, alhamdulillah. To sai INEC ta yi wannan shaida, in ba ta yi ba, ba a yi zaɓe ba. Don haka jiya, Umar, ba a yi zaɓe ba, INEC ba ta nan. Ka gane?
Na'am.
Ba a yi zaɓe ba. Shi yasa ka ji na ce abokaina waɗanda adda ra'ayi guda da ko na kashe fati ko na mi suna sun karu sun kai.
To zo na shugabanci Makama, ina makomarsa?
Sannan bari ka ji, muna da jihohi guda 36 da Abuja. Dole sai an samu Sama ga 2 bisa 3 na jihohi sannan aka wanga convention.
Kuma akwai wannan tanadi na doka.
Ga dokar constitution da guideline na PDP, dole sai an samu over two third. To duka duka jihohin da suka je suka yi zaɓen gajiya guda 18 na cikin 37. Faɗa ne da za a yi 18 sun rinjaye 37. Babu cikakken ka'ida ta yawan ƙuri'un da aka buƙata kamin a ce wani ya zama shugaba. Babu wannan cikakken ka'ida. Sannan ka kalli shi wanda an ka ce an zaɓa, kalli yadda yake magana.
Ya yake magana, Makama? Ban gani ba.
Da hushi, da izza, ko a biyo da ka gane? Duk waɗannan an yi su, ka kalla ni na gani. Ka gane? What we are expecting, what we are expecting, Dan Masani, ka san process ɗin da aka bi na zaɓen ka ba haka ba ne, kai lawyer ne. San kake kuna kariyar party shari'ance, kuna kariyar Najeriya ma shari'ance. Ka gane?
Na'am.
To ka san process ɗin da aka bi, ba a bi gaskiya a ta yi ta doka a yi ba. So Allah ya sa an kai ƙarshe an ce kai na misali. To mu kaddara kana ya zama kai ɗin. Da haka zaka zama kai. Ni in ni ashi ban daga wurin nan sai na yi kwamitin reconciliation, a bi kowa a ba kowa hankuri. Ban daga wurin nan sai na tabbatar da an yi shi. Ko da wai abin nashi zai tabbata, ya kamata a iske yayi wannan. Ba shawara ta naka bai ba, na ina faɗa ma ra'ayina ne. In ka dawo gida, kamar yadda ka ce an ba mu shugaba, kamata ya mace daɗi. An je an yi zaɓe, babu ɗan PDP guda da ana yana murna, sai haka 'yan APC suna kata murna. Me yasa? Me yasa 'yan APC ɗaya ka murna? Me yasa?
To Makama, ka daɗe kana wannan nazari?
Sosai ko.
To me binciken ka ya nuna maka?
A'a, ai ni yanzu tambaya ta gaban misa. Abin da yasa don nasu nan an ka zaɓa musu. Shi yasa kai Umar ba wani abu. Look Umar, gaskiya guda ce da kakkenta sai bata. Da mutanen da ka son Kabiru tun da hula tun da National Hub State Hard Ward, da mutanen da ka son Sule Lamido tun da National Hub Ward, duk PDP ta aka tunani aka son a raya. Haka ne?
Na'am, na'am.
Eh?
Haka ne.
Ka tabbata?
Eh.
Kamar misali rikicin gana ku na cikin gida na TKG da KK yana.
Mu asuwa.
To rikicin gana Kebbi. TKG da TKT ko?
Na'am.
Kowa ƙaura na yakawa. Amma kaji su kansu suna dan adwaga adwaga nasu. To kamar nan kowa PDP ta yi kaso ya ga ta yi rai, ta ije APC ta yi kaza.
Na'am.
Mun yi mu guda in dai manufa guda ce. Ka gane? To in dai manufa guda muke, mika ne a zo a yi harmonizing, a zauna lahiya, a tabbatar da an fuskanci gwamnati in manufa guda ta.
Ban katse ka ba Makama, akwai abin da nake so mu sake waiwaye tunda ku ne PDP jihar Kebbi in dai magana za a yi.
Alhamdulillah.
Mun ji labarin cewa Kabiru Tanimu Turaki Ɗan Masanin Malam Abdullahi Gwandu da aka ce shi ne gwamnonin nan suka zaɓa na jam'iyyar PDP, ya rubuto muku cewar ya waigo gida ya rarrashe ku, ya ce ku yi haƙuri, in yi muku laifi ku yafe masa, ku taho ku mara masa baya a yi tafiya tare. Me yasa kuka kiya, Makama, in ta tabbata wannan magana?
Yana magana ga tsakanina da Allah. Babu takardar da a dubuwa da national ta shigo Kebbi ba ta shigo office. Babu takardar da a rubuta da Kebbi ta yi ta national ba ta shigo office. Billahi alazim ƙarya ta. Bai biɗe mu ba, bai rubuta ba, bai aiko kowa ba. In ma har akwai wani attempt da aka yi na ai sulhu, gwamnan Zamfara shi yayi.
Na'am.
Ya neme mu mu a yi bisa home stakeholders yanzu haka yana cikin su cikin wayata. Kowace local government ɗauko mutum 31 dattijawa waɗanda lalle lalle kowane suna haɗi a jiya a local government ɗin ga PDP. Mun haɗu, wasu sun bar Zuru, sun bar Yauri, sun zo Birnin Kebbi sun kwana. Don ɗaya gobe gwamna shi aiko muna with this insecurity, za mu haɗu da security a Tureta su ɗauke mu Government House. Wallahi ba a aiko ba. Mun ko ba za mu yi riskin kanmu mu hanya mu tai ba. Umar, kaji abin da an kai, in ma attempt ya kaji kuma wallahi mai ne zuwa. Kwacce ba mu ne zuwa ba, ƙarya ce. Amma ba mu tashi Sharon huɗu mu cika Sharon don ko an ce yaji mota dai a shiga motoci guda mu hau hanyar Zamfara, ba mu da security, a kwashe mu a cikin daji da mu yan mu da jikokin mu cikin bacin rai.
To amma ba da yawunsa gwamnan Zamfara ya ce bari a zo a sulhunta da gida ba?
Mu kaddara da yawu ne aka yi, amma an yin shi gwamnan ya haɗe a yi, kuma mu mun shirya mu yi, amma sai gashi ba a ba mu damar mu tai ba. To Umar, sai mu muna abin nan yadda case ɗin ga yake Umar, misali a ce kai ɗan mazaɓar Kalgo kake, bari in ɗebe Kalgo tun da tauta, a ce kai ɗan mazaɓar Badariya Magarza, sai mu zauna Kalgo local government ward ɗin mu guda 10, sai mu ce muku mun ba ku dama ku ba mu ɗan takarar wanda zai muna takarar state assembly a Kalgo local government. Sai ku kuna batun ku sa ranar da za ku kira meeting ku ƴan wa ƴan mazaɓar Badariya Magarza don ku kawo mana mutum guda. Ko ku kawo mana ko mutum nawa da mazaɓar ku in ba a yi sulhun mutum guda ba. Allah ya sa ka fahimta mu.
Na gani.
Sai ɗai kawai sai ɗai mu ce mu gobe za ku meeting ɗinku wanda za ku ba mu. Sai yau ɗai sai mu ce kai mun ba da Umar Ƙofar Na'isa shi ya takarar mu. Sai ku buga hannu ku ce ba ku yarda ba.
Ka gane? Maimakon mu kwashi junan mu tai mu zauna da ku mu ba ku hankuri, sai mu ce a'a, ga mota nan za mu aiko muku, tunda mu mai kanmu alloli, sai mu aika muku mota mu ce ku to, kuma sai ku yadda kuna tuwa, sai mu ce kai, ba sai kun tuwa.
Yanzu menene makomako cikin jam'iyyar PDP?
Muna nan NPDP.
To ya zamantake ko za ta kasance, Makama, tun da abu ya ƙi daɗi?
Za mu zauna waɗannan jihohin guda 18 waɗanda ba su ta wurin convention ba. Za mu zauna mu akan mu ita. In ta ɗauro mu yi namu convention, mu sa namu shugaba, za mu yi.
Kuma An dai zaɓi Kabiru Tanimu Turaki matsayin
In ta ɗauro. An sa Kabiru Tanimu Turaki faction. Wani ɓangare na NPDP sun sa Kabiru Tanimu Turaki chairman ɗinsu.
A ra'ayinka?
Masu ba ra'ayina ba, gaskiya kenan. Umar, local muna da jihohi guda 37. Umar, guda 18 sun je sun tsaisuwa. She 18 ɗin da su komi amma kuma su.
Makama, barin ƙarasa tambaya ta.
A kayan da ɓangare na
A jawabinsa na nasara da isamu a wannan zaɓe, ya yi maganganu masu fa'ida inda yake cewa lokaci ya huce da mutane za su dinga karya doka ba tare da an hukunta cikin jam'iyyar PDP ba. Sannan zai yi ruwa da tsaki ganin cewa ya sulhunta 'ya'yan jam'iyyar PDP inda ake da matsala domin a yi tafiya dunkulalliya ɗaya a samu nasara abin da ake so a gaba. Yanzu wannan jawabi bai sa kun karaya kun sauya matsayi ku na cewa a zo a bi shi ba?
To Umar,
A tafi tare, tun da gashi ya bayyana manufa na cewar lalle ci gaba yake so kuma haɗin kai yake so.
Ni, there is no legality in illegality. Turawa sun san abin da Ina zuwa.
To kai ma lauya ne, Makama?
Babu legality and illegality. So duk maganar da Kabiru zai zo shi, ko kuma duk maganar da ɗan masanin Abdullahi Gwandu zai zo shi, ai illegal ce, saboda wurin da ya hau ɗin ka tai ka waɗa masai, sai ka hito masai, sai ka yi tsaye cikin rana ka bushe haka, kai inda in ka murza tutunan da ka sa yana ɗebewa, ka gane? Sai ka zo ka zuba turare, ka sa tuwayi, ka kai sallah, sannan ka ce mutane wai sallar ka kai ingantatta ta. Haka magana ga ta ɗan masana Abdullahi Gwandu ke garan.
To abinda magoya bayan ku da sauran al'ummar Najeriya ke kalla, shin haka za a tunkari zaɓen 2023, Makama?
Ai ba shi wa da buƙata wani mu mun san komai na ke gudana. Uwayenmu, tunda muna da uwaye a PDP, sun san komai na gudana. Wala ba za su bar abin gashi haka ba.
Kafin nan da 2027 kana tunanin
Kamin nan da March, da nan zuwa March 2026, da yadda Allah zaka ci PDP ta ɗonke da chairman guda riƙaƙƙe.
Yanzu kuma an ruguje wannan abu da aka yi ba da Makama?
Allah ka ruguje shi, tunda ba gaskiya ta aka yi ba.
Jam'iyyar APC musamman tana muku dariya, tana kallon cewa ai ta ma faɗi ga sassa. Tun da gashi kun kasa haɗa kan kuma kama a tsaya a ma zaɓi shugaba, su ga su a dunkule, ga gwamnati, ga komai, ana tafiya lafiya lau, amma ku gashi kace na ce ake ta yi.
Duk fatin da bai matsala yanzu ba, 2025 zuwa first quarter of 2026, duk fatin da bai da matsala nan, wallahi ba zai ci gwamnati 2027 ba da izinin Allah.
Rikicin alamu ne na nasara, Makama?
Kwanan gaske. Bari in mai sheka baya kaɗan. 2003, Olusegun na shugaban ƙasa, APP ta je ta canza tuna ta koma ANPP, aka je National Convention. Ai ba ai convention ba, sai aka hito da caretaker, an ka ba gwamnan Sokoto. Da haka aka hito. Da jiya sun te sun yi haka, da sun hau matakin gyara. Amma a ce ai kakaba a sa mutum 37, mutum 18 su sa su ƙyale mutum 19, ba ai ba bai da zauna lafiya ba. Wannan ba bakon abu ba ne. PDP ta sha samun matsala irin wagga. Na sha haɗi mechanism na gyara na ɗunke baraka, wallahi ba fatin da ka PDP shi.
To yanzu ku gani kuke Kabiru Tanimu bai sai jagorance ku ba, ko a'a bai iya siddi ba?
Waka ba da mulki?
Allah.
In yabba Kabiru ba mu bakin ciki, amma a bi process mai kyau Kabiru ya zama chairman.
Kuna da tuhume-tuhume ko zarge-zarge a kansa, misali na ganin cewa ko kamata bai yi sahihancin da zai jagorance ku ba?
Har kai kana da Har kai da kake kana da shi, in ma ba ka da shi ka san da maganar. Magana gani kai da kai yanzu ba maganganu na da nika so in shiga ciki ba, don mi akwai spokesperson na PDP.
Haƙƙi ne na PRO da zai magana.
Amma yanzu magana gani kai da kai, Kabiru na da mutane cikin fatin APC, shi ya bashi su wakilan shi. Ba ƙarya ta ba, ƙazahi na ba. Mun rubuta mun tura ma national ta gani. Ni nan ni ABK da chairman ɗina da lauyan mu da wa mun zauna da BOT chairman, ya san maganganun da waɗi gaskiya ta. Mun ba shi takarda ya gani, mun kawo mai abin da gwamnati ta hissuwa, SA special advisor ɗinta da ta hissuwa, da tambari da sa hannun sakataren gwamnati jiha da sunan mutanen Kabiru ciki.
To in kuma bijire mai suka yi wanka suka canza sheka zuwa jam'iyyar APC fa?
Sai shi waɗi.
A minti 1, Makama, da me za mu rufe wannan tattauna?
Abin da za mu rufewa, ina kira ga duka wani ɗan PDP su yi hankuri, Su saurara, kuma ina ba su tabbaci da izinin Allah PDP za ta ɗunke, za ta gyaru. Akwai abin da Bature ka cewa "All politics is local." Duk da ga siyasa dawo gida. To PDP jihar Kebbi ɗunke take, ba ta da baraka. Ɗunke take, ba ta da baraka. Wannan barakar na can na don haka ko da can ba su shirya ba, mu ne za mu haɗu, za mu tabbatar da izinin Allah mun kawo da gwamnati da yarda Allah.
Da fatan kun ji daɗin kasancewa da wannan tattauna da muka yi ta musamman, inda muka tuntuɓi Honorable Abubakar Bawa ABK Makaman Kalgo, kuma mun ji ra'ayinsa matsayin ɗan jam'iyyar PDP game da abubuwa da suke gudana, musamman wanda ke da alaƙa da wannan babban zaɓe da aka yi na fitar da sabon shugaba. A madadin gidan rediyon tarayya na Equity FM Birnin Kebbi da sauran abokan aiki, suna na Umar Ƙofar Naisa ke cewa ko ni lafiya.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani mayi, na ce eh kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama, eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.